Akwai wani roƙo da kusan gaskiya al'ummar ƙasa zan ce suke da ita, musamman ga hukumar wutar lantarki. Sai suka ce rijiyoyi sun ƙafe, sun yi ƙasa, ruwa sun yi ƙasa, ana buƙatar ruwa. Ban sani ba wanda yake maybe waɗanda suke manyan unguwanni na alfarma ba za su gane irin wannan ba, amma irin kamar ƙananan unguwanni wanda
Yawan unguwanninmu.
to za ka ga ana buƙatar ruwa duk da asusu ba wani mutum ba asuba, mata da yara ta yawon ruwa. To dole sai akwai wuta ne za a iya jawo ruwa ɗin. Wutan babu. Me ke faruwa, kuma wani irin gudunmuwa mutum zai amfani da ita a matsayin shi ma'aikacin wannan wuri ya ga cewar ya ba da wutar don amfanin al'umma?
Ko shi ma'aikacin gurin ba wani gudunmawa da zai iya bayar a samu wuta. Abin da yake damun ƙasar mu gaba ɗaya akan matsala ai ruwa, ruwan sha da wutan, duk wayannan abubuwan da ake kira social amenities, ai alhakin gwamnati ne ta samar mana. A ƙasar mu Najeriya ba wasu mutane ake wakiltawa su je waje ba su yi aiki samo kuɗin shiga a kawo ƙasar a aikin gwamnati. Allah ya ɗaga Najeriya, ya zuba arziki a ƙasar, shi ake ɗauka kullum ake kawo ƙasashen waje ake siyarwa ake dawa, amma 'yan siyasar mu saboda corruption sai su cinye. To ya zai yi shi? Bai san ofis ɗin shi ba. Ina zai je kai ƙara? Kotu? Kotun ba maganan wani independent judiciary ake ba Najeriya, ba wani something like independent judiciary of judiciary, babu. Babu wani independence of judiciary. Abin da yake nan shine shugaban ƙasa da masu iko, wannan executive arms ɗin, su ne suke da alhaki su ce na cire ka, na sa ka, in ma ka kalli ido na yana yin abu ba ka isa kai magana ba saboda zan cire ka. Kai wani darakta ne, kai waye, baka da ta cewa. Kila kai ma so kake ka tsira da mutuncin ka kar ka samun na cefa ne. Kai magana a ce an kore ka. To ya za ka yi? Corruption shine. Sannan ya fara daga mu ƙasan ne, mu waɗanda muke wahalar akan samun ruwan da wutan, to daga kanmu ya fara. Za a zo a baka taliya ka zaɓi ɗan takara bai cancanta ba. Za a ba wani mutum kuɗi ko da gaske ko da ƙarya a ce akwatin guri kaza muna so mu ci, kuma zai karɓa, zai ɗauko 'yan daba a kori mutane sun zo jefa ƙuri'a, a hana su jefawa, a dallo da a ba wanda ake so ya ci. Ba za ku ƙara ganin shi ba sai bayan shekara 4.